Ba kai ba naka ba ne ba? Ya connecting? Yawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne malam?
Eh, wannan.
Yau nawa ga watan uwa? Na? Ga watan? Ok, yau 25 ga watan Rabi'u Sani, hijirar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tana 1447, wanda ya daidai da na? Wanda ya daidai da 17 ga watan Oktoba a 2025. Za mu tashi daga inda muka tsaya a karatunmu na wasiƙun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Za kuma mu tashi wasiƙa ta 67. Amma kamar yadda muka sani, mun shiga cikin wani irin wadi na prof. Okay. Mun shiga cikin wani irin wadi wanda ya janyo mu muka ringa shiga cikin a wa'insu tarihi na sahabban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, tun daga nake ji wasiƙa ta 64 wanda Shehu radiyallahu anhu ya lissafo shehunnai irin su Saidi Hadi, Saidi Jol, Saidi Muhammadu Nahwi, Saidi Muhammad Mushri, sai Shehu ya ce wa kulafa Sheikh fi Jejuba a Sheikh Muhammad Abdullahi. To za mu yi Muhammad Abdullahi, ko mun yi Mushri ma? Ba mu yi ba ko? To bari mu yi Muhammad Abdullahi yau, idan lokaci ya bayar sai mu yi Mushri, ko kuma karatunmu na gaba sai mu yi bayani akan Mushri, mu ci gaba dai da karatuttukanmu. Kamar yadda muka yi wa kanmu alkawari, za mu ringa yin ko da ɗaɗɗe ne saboda karatun namu ya ci gaba da tafiya. Shi a Sheikh Abdullahi Jejiba a radiyallahu anhu ɗaya ne shi ma daga cikin manyan-manyan gaggagaggan halifofin Shehu radiyallahu ta'ala anhu a ƙasar Murtaniya, wanda shi tsoho ne mai shekaru sosai, domin shi an haife shi miladiya 1906, 1906 aka haife shi, kuma ya tashi ne a gida na ɗariƙar a Ƙadiriya. Bayan an haife shi, ƙasan mutanen Murtaniya yadda suke bawa a hadda Alkur'ani muhimmanci, yana da shekara 7 ya haddace Alkur'ani. Kuma mahaifinsa ya ce tun gabanin a haife shi ya haɗu da wani waliyin Allah, kuma mahaifin nan nasa ba ƙadiri ne, ya ce kai kam tabbas babu makawa sai an haifa maka kuɗi biyu a gidanka. Saboda haka shi ne ko wannan shi Abdullahi Jejiba aka haife shi ya haddace Alkur'ani. Kasan mutanen Murtaniya ruwayar Warsh suke da shi, an Nafi da kuma Kalun. Ya ci gaba da neman ilimi sai da ya kai ya kawo ya tumbatsa a wannan ilimi, sai himmarsa shi ma ta karkata, yaya za a yi kuma ya samu ilimi na ma'arfa, yaya za a yi ya sadu da Allah subhanahu wata'ala. Har yana faɗa a cikin wa'insu baitukansa yana cewa ta sallaitu an arwa falam aslu wan arwa wa abdaitu ma ashku falam tanfa'u shakwa wa ma kana min arwashtiyaqi wa innama warri biha an alimi sirri wan najwa wa ma kuntu ashtaqu zibaa wala almuha wala al-ashnaba alma wala al-fatir al-ahwa walakinna ma shauqi ila zati laitani an zati la aslu fana'an wala sahwa wa inni la ahwa siwa zati innani siwa zati la ahwa siwa zati la ahwa. Yake faɗa yake cewa a na kuɓuta Daga wani son wata mace da ake ci mata wata Arwa. Sai na wayi gari duk lokacin da na bayyanar da kukana wajen son abin da nake nema, sai in ga kukan nan nawa baya amfanuwa. Ina so in gaya muku fa, ba fa soyayyar Arwa mai suna mace bane ba, a'a, na yi kinaya ne, na ɓoye ne daga ina nini ne zuwa ga soyayya, na rabu da soyayyar kowa zuwa ga soyayyar Allah maɗaukakin sarki, masanin fili da ɓoye da fili. Ni da kake gaina ba na son wata barewa ko wata ɓauna ko wata yanyawa, bari dai ni shauƙi na zuwa ga zatin Allah ne. Kaito da ma dai a ce kada in taɓa in dawwama soyayya ta ga Allah kar ta kunce, walau a halin fana'i walau a halin wasake. Ni ɗinnan la a hawa siwa zati, ba na son kowa sai zati. Ni ɗinnan ba na son kowa sai zati. To wannan shine Shehu Abdullahi, irin wannan soyayya da yake nema zuwa ga ma'arfa ga Allah, shine Allah subhanahu wata'ala ya mai gamo daga tar da falalar Allah. Allah ya shayar da shi zuwa ga haɗuwa da sahibul waqati Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda akan hanyarsa ta zuwa wajen Shehu yayi wa Shehu wa'insu baituka masu ratsa zuciya. Da ya zo ya karanta wa Shehu baitukan nan, sai ya ce Muhammad Abdullahi, ya ce na'am, ya ce kai kanka baka san me kake faɗa ba akan wannan, duk abin da ka faɗa baka ma fahimta ba, amma lokaci zai zo za ka fahimci me kake faɗa. Lokacin da ya samu kwafatahi, ya ce da Shehu ya zo Murtaniya, sai Shehu yana daidai wajen da ake ci mishi Alak. Shehu ya ce ma Abdullahi Jijiba karanta mana. Shehu yana kiran shi da Ashehu. Shehu karanta mana, Shehu Abdullahi karanta mana nan baitukan naka. Sai da ya gama karanta ya ce sai yanzu ka fahimci ma me ka faɗa. Saboda ƙarfin soyayyarsa da haɗuwa da Allah ya bashi, Allah subhanahu wataala ya kimsa mai wa'insu baituka. Dama yana faɗa a haƙƙin Shehu yana cewa falifi hubbihi ahadun qadimun wa wuddin fi mahabbatihi samimu wa mali ghayra zikratuhu anisi wala khillun yariqu wala hamimu. Ni ina da wata daɗaɗɗiyar soyayya wanda Allah ya kimsa mini ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Ba ni da wani abin ɗebe kewa sai ambaton Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Ba ni da wani badaɗi in ba ambaton Shehun ba. Saboda haka ya zo wajen Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, ya yi tarbiyya, ya samu fatihil akbar, ya cika da sirrikan ƙwaryoyi guda uku, ya samu Allah yadda ya kamata. Sannan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce to sai a koma a ci gaba da riƙan hannun bayin Allah. Saboda haka Shehu ya ƙaddamar da shi a ɗariƙar Tijjaniya, kuma ya mai wasicci ya je ya ci gaba da riƙe hannu zuwa ga Allah. Shi yasa yana da wa'insu baituka da yake yi cikin nuna tsantsar tauhidinsa ga Allah. Yana cewa ja'alna shuhuda zati nasba uyunina wa bainal hasha min sirrina wadda ma'iri naduru mata dar dawa'iru zikriha wa narqusu shauqan baina tilka dawa'iri nazullu biha nalhu wa narqusu taratan ala ragmi arbabil hawa wal manakiri tadiru zujajatil madamati bainana wa tarnu ilaina bil uyunil fawatiri fanashrabuha min kaffiha wa nufusuna tatuqu ila tilkal hududin nawadiri wa dauran tarana khadi'ina min al haya hayara ka'anna fi budunil maqabiri. Yana cewa mun sanya shuhudin zatin Allah. In aka ce shuhudi ba gani na ido ba, bi ma'ana sanya Allah a zuciya ka ji a koda yaushe Allah na tare da kai. Mun sanya Allah subhanahu wata'ala a zuciyar mu har gani muke yi ga mu gashi a koda yaushe. Kai muna jin Allah a zukatan, muna jin Allah subhanahu wata'ala har a tsakiyar kayan cikin mu. Muna jin sa muna tare da shi a zahirin mu, muna jin sa muna tare da shi a baɗinin mu. Shi yasa sai muka bugu da soyayyar Allah subhanahu wata'ala. Wani lokaci ma sai ka ga mu har rawa muke yi, amma fa wannan rawa ta zahiri ake magana ba. Yawa kaka je kana rawa ka ce wannan baitin ya wannan. Yawa. Yace kofi na giyar soyayyar Allah subhanahu wata'ala ana yawata shi a tsakaninmu. Shi yasa sai mu sha daga hannun wannan kofin. Allah ya sa an fahimta. A wannan lokacin kuma zukatanmu suna ƙara tsananin kishi zuwa ga wannan gurare.
Wani lokaci za ka ga mu khadi'ina, muna ƙasƙantar da kanmu saboda kunya, muna masu ɗimaucewa kamar muna cikin tsakiyar kaburburanmu ne. Hakika a shekarar da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya je Murtaniya 1371 nan, a wannan shekara Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi mai taqdimi mutlaqi baki ɗaya. Ya ci gaba da riƙe bayan Allah, ya kawo wannan faida zuwa garinsa. Garinsa daman gari ne na bayan Allah, amma kuma suna ƙishirwar ma'arfa. Saboda haka da zuwan wannan ma'arfa sai ya zamanto kamar an sanya ƙwarya ne a bigiranta. Suka karɓi abin hannu bibbiyu, aka ringa fitar da mutane daga duhu na rashin sanin Allah zuwa ga hasken sanin Allah. Hakika Shehu Abdullahi Jejiba ya rayu da Shehu radiyallahu ta'ala anhu rayuwa ta ban mamaki, rayuwa ta tsantsar masoyi. Mutum ne wanda tsakanin rayuwarsa ko mu'amalarsa da Shehu radiyallahu anhu, in kana jin labari kana ganin tsantsar biyayya. Duk inda yake za ka ga wani girma ne yake cika shi idan yana tare da Shehu radiyallahu anhu, tare da wani irin kwarjini, ko motsi baya yi idan ya zauna a gaban Shehu. Kai ka ce saboda tsabar nutsuwarsa, kai ka ce idan tsuntsu ya zo ya sauka a kansa, tsuntsun ba zai san cewa akan ɗan adam ya sauka ba, zai tunanin akan wani dutse ya sauka, ko motsi baya yi. Soyayya ce a kodayaushe take sa shi yayi zance. Soyayya Shehu radiyallahu ta'ala anhu ce a kodayaushe take sanya shi a yayi shiru. Idan an ce idan ana majalisi Shehu ya zauna, in dai Shehu Abdullahi yana wajen, zaka je ka tarar da shi yana can nesa, gani yake ba ladabi ba ne ba ya zauna a kusa da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Idan Shehu yayi magana bai jin ma mai Shehu yake cewa ba, saboda tsabar ɗimaucewa. In Shehu ya bayyana gare shi, firge cewa yake, bai iya ganin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Idan ko za ka zo ka zauna a gaban Shehu Abdullahi Jejiba kana maganar Shehu radiyallahu anhu, to za ka ga ya manta da kansa, zai komar da dukkanin kulliyarsa gare ka. Za ka zamanto mai wani masoyin da babu wani abin so sai kai a wajensa. Zai sifantu da wani, wai mutanen Mauritania suke cewa idan kana so ka je ka ga mutumin nan da wai mai waƙa yake cewa iza ma badat laila fa kulliya a ayunun wa in hiya najatni fa kulli masami'u, to sai akan Shehu Abdullahi Jejiba. Wai Majnun Laila ne ya ce iza ma badat li, idan Laila ta bayyana gare ni, sai ya zamanto duk jikina sai ya zamanto idanuwa ne, idona na ganinta, bakina da hancina da ƙafafuwana da hannayena duka sun zama ido, kawai Laila suke kallo. Sai ce wa in hiya najatni, in kuma Laila ta buɗe baki ta magana gare ni, fa kulli masami, sai kuma dukkanin jikin sai ya koma kuma kunne. To haka yake idan kana magana Shehu radiyallahu anhu yana kallon ka, dukkanin jikinsa kulliyarsa yake kallon ka baki ɗaya. An fahimta? Haka zalika in kana maganar Shehu baki ɗaya ne. Abin da zai bayyana mana da wannan shine an ce idan yana Madina aka aika aka ce Shehu ya ce yana kiranka, to fa shi ɗima cewa yake yi baki ɗaya, ya rasa ina zai saka kansa, tashi zai yi, me zai yi, lafiya, laifi yayi me, har sai ya zo wannan gurin. Mutum ne mai tsananin tawadi'u a hadarar Shehu da yake ganin shi bai ma kai ga matsayi, kuma fa jika manzo Allah yake maka magana, bai ma kai ga matsayin da ya cancanta Shehu ya kira shi har ya magana tare da Shehu radiyallahu anhu ba. Wata rana Shehu radiyallahu anhu a cikin watan azumi, ka san su idan azumi zo baki ɗaya suke rufe gidajen su zo su ji tafsiri wajen Shehu. Sai Shehu yake cewa cikin hali irin nasu, ba wanda zai shigo guri na yau sai wanda ya kawo, sai wanda sai ka kaddamar da hadiya. Menene ya wale zamanu idan na je tumar rasula fa faqaddimu bayna dayna najwakum saraka. Sai Shehu kawai a cikin wannan sai ya ce to yau sai kun kaddamar da hadiya. To suka rasa wai su me ma za su iya bayarwa da zai iya daidai, kuma su ba za su iya rayuwa ba. Shin suna nufin su ci gaba da wannan azumin ba tare da sun ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu ba? Wannan abin ba mai yiwuwa ba ne ba. Suna cikin irin wannan sai wata rana suka zauna a ƙofar ɗakin Shehu, da shi Shehu Abdullahi Jejiba da Sayyidi Muhammad Abdullahi Wuld Sayyid, kowanne sunan shi Muhammad Abdullahi.
Shi wannan har yanzu yana da rai, Allah ya ƙara masa tsayin rai da lafiya, ya ba mu albarkarsa, albarkarsa ma baki ɗaya. Suka zo na suna hira, sai kowanne ya ce shi yanzu a duniya ba shi da wani burin da ya wuce ya ji muryar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Suna cikin wannan magana kawai sai suka ji muryar Shehu. Shehu ya ɗaga muryar sai ya ce, Muhammadu Abdullah ha anaza, Muhammadu Abdullahi gani nan. Me ya kamata ci? Su amsa su shiga ko? Sai suka tsaya dukansu suka ƙi shiga. Saboda tsaba ɗimar cewa gani suke wani Muhammadu Abdullahi ake nufi, ni ake nufi Muhammadu Abdullahi Jejiwa, ko kai ake nufi Muhammadu Abdullahi Wuldu Sayyid. Kada wani ya shiga yasul adabi. La ilaha illallah. Can dai suka yanke hukunci suka ce mu shiga. Suka shiga duka su biyun suka yi sallama, Shehu ya amsa mu sallama su, suka zauna gaban Shehu suka tattauna. Shehu ya gama maganganunsu, ya gama maganganunsa. Da ya fito sai Shehu Abdullahi Jejiwa ya kalli Muhammadu Abdullahi Wuldu Sayyid ya ce mai, wai me Shehu ya ce ni ma? Wai me Shehu ya ce? Sai ya ce ai ba ni yake magana ba, duk hiran kai kaɗai yake gayawa. Bai ma san da shi yake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai ma san da shi ake ba. Ka ji soyayya malam. Haka dai dukkaninsu babu wanda ya ji mai Shehu radiyallahu anhu ya faɗa. Har suka mutu. Wani mawaƙi na cewa lam adir ma illati fil hubbi irrata'u abqa ba'idan wa mawsudan izajtama'u fannasu tanzuru min hauli walam takuli ainun walam takuli uzunin izastami'u. Yace ni fa ban san me dalilin soyayya da nake yi ba. In rata'u abqa ba'idan, idan wanda nake so ya zo yana kiwo na, yana farauta ta, gani gashi, abqa ba'idan sai in ja baya. Ina son Shehu soyayya ta gaske, amma in ya bayyana gare ni sai in zuke, gani nake ka in matso shi. Yace fannasu sai a wayi gari mutane suna duba na suna kallo na baki ɗaya, amma a halin da ni a kan kaina ba ma da idan da zan gani. Wallam ta kulli uzun idza sami, idan kuma suna jin magana ta ni ba da kuma kunnen da nake ji. Saboda haka wata rana sun haɗu da Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ya fito sai ya zo ina ko da kuka je Senegal na, idan za ka shiga gidan Shehu radiyallahu anhu, wannan sabon wajen da aka ɗan yi wa ado da yance muku Shehu a nan yake tafsiri. To Shehu yana zaune a wannan wajen da yake tafsiri. Saboda haka a Shehu Abdullahi Jejiba yana zaune a ƙasan wannan dakalin, yana ganin bai cancanta ya zauna saman ba, yana zaune kawai sai Shehu radiyallahu anhu ya fito. Yana fitowa sai ya tashi a cikin ɗimuwar sauyar Shehu. Shehu ko ya gan shi ya ce, man anta? Sai ya ce ana anta, ni ne kai. Shehu ya ce waye sunanka? Ya ce ismi a Shehu Ibrahim, ni sunana Shehu Ibrahim. Sai Shehu ya ɗauki hannunsa daga kan saman ƙirjinsa zuwa ƙasa, sai ya rubuta mishi da hannunsa mai albarka, barakallahu laka fi Sheikh Ibrahim. To Allah ya maka albarka cikin Shehu Ibrahim ɗin. Shehu ya wuce ya tafi sa. Wannan baduwa in suka san mu'amalar soyayyarsa da Shehu radiyallahu anhu. Wata rana Shehu Abdullahi Jejiba ya yi mafarki da Shehu radiyallahu anhu. A mafarkin Shehu ya ce mishi, ana la yashabu ne illa mayyitin, ni babu wanda yake abokanta da ni sai matacce. Abin da Shehu yake nufi sai wanda ya kashe son zuciyarsa. Ba wai ka so ni sai a son zuciyarka ba, ka saba wa Allah a soyayya, a'a, ka kashe son zuciyar taka baki ɗaya. Ba wanda yake so na sai matacce. A cikin wannan mafarkin ka gano cewa soyayya ta yi ƙarfi. Ya ce sai na gani a cikin wannan mafarkin na ɗauki wuƙa ina so in gigara wa kaina, har sai da na gigara na ji jini yana fita, kuma wallahi ba lokacin da na fi jin daɗi sai lokacin da nake jin saukar jinin yana fita daga jikina. Shi ya fi kwantar min da hankali, ya fi sa min kwanciyar hankali. La haula wala quwwata. Wato shi Shehu Abdullahi Jejiba ƴan uwa, idan kana so ka kiyasta soyayya shiga Shehu radiyallahu ta'ala anhu, shine zamani da bigire ba su taɓa kasance mishi wani hijabi ba ko sandararren abubuwa a cikin lamarin Shehu radiyallahu anhu.
Bari ma dai ya dilmiyar da su cikin Shehu radiyallahu anhu ne. Ba za ka samu soyayyarsa ba da girmamawarsa, ko da kai ɗansa ne, ko da kai makusancinsa ne, sai ya kwatanta ka da yaya kake da soyayyar Shehu radiyallahu anhu. Gwargwadon girman ka a wajensa, gwargwadon yadda kake jin Shehu radiyallahu ta'ala anhu a wajensa. Mutum ne da sai da ya ƙarar da duk wani abin da Balarabe yake cewa majazi. Wannan duk rayuwar ta ma ai majazi ce ko? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annasu niyamun fa iza ma matu intabahu. Dukkanin mu bacci muke, sai mu mutu ma za mu farka. To shi yana ganin duk rayuwar nan majazi. To duk wannan majazi ta rayuwa ba taɓa sanya shi ya ga Shehu radiyallahu anhu a cikin majazin ba, duk ya narkar da shi. Yace sai lokaci guda ɗaya tak, sai lokacin da Shehu radiyallahu anhu ya ji labari Shehu ya koma ga Allah a London. Yake cewa la halawul majaz laqad arana ajiban min ajaibi si'abu. Yace kai, ikon Allah, yau majazi ya nuna mana wani abun mamaki na ban wahala. Saboda tsabar sansa gani suke cewa ba zai taɓa karewa ba, zai taɓa rabuwa da mu ba, ba zai taɓa rabuwa da mu ba. Hakika kuma tare duk wannan soyayyar yana da ƙarfin kishi. Ba kowa ba ne wanda ya kowane mutum ba ne zai zaka zo wajensa ya bayyana maka soyayyarsa ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu, sai wanda yake ganin ya cancanta, ya cika, ya ƙoshi a cikin wannan soyayyar, sannan zai yi maka magana. Yana cewa fanaitu bi hubbihi wa baqitu hatta fanaitu anil fana'i wa anil baqa'i wa asartu al habiba ala hayati wa khallaftu al wujud ila al wara'i wa ajraytu al uyuna daman wa dam'an falam tughni ad-dumu'u an ad-dima'i wa zakkartu al ahibbata bittisabi zamanu shaykh min ba'd as-sibai wa azhartu al mahabbati minhu jahran wa admartu al khalas min ar-riya'i fa khalid حبه كبدي وأربي إلى أن قد توغل في الحشاء خفيت عن العوالم فيه حتى كأني قد خفيت عن الخفاء. Kaji fa soyayya malam. Yace na narke cikin soyayyar nan tasa, kuma na wanzu a cikin soyayyar nan tasa, har na waye gari na narke daga barin narkewar, kuma na wanzu daga barin wanzuwa. Na zaɓi masoyina fiye da rayuwata. Na ɗauki dukkanin halitta na jefar da su, na zaɓe shi. Kai soyayyarsa ta janyo idanuwa na sun gangar, sun kwararo da hawaye, sun kuma kwararo da jini. Kai sai na wayi gari ashe da jinin da hawayen dukkaninsu ba su wadatar da ni ba daga abin da nake so dai. Ina tunatar da masoya rayuwar da muka yi zamanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Na bayyanar da soyayyarsa a bayyane, na kuma ɓoye ikhlasi na daga barin aikata riya a soyayyarsa. Soyayyarsa ta cakuɗa da hantar cikina, ta cakuɗa kuma da jijiya, ta kuma cakuɗa da zuciyata, har sai da ta ƙone min baki ɗaya kayan cikina. Na ɓuya daga dukkanin halitta a cikinsa, har sai da na ɓuya daga barin ita kanta ɓuyan. Wata rana suna Madina Banyas, cikin dare kowa ya yi bacci, kawai soyayya ta hana shi bacci, sai ya tashi ya ta sumbatu. Ashe akwai mutum ɗaya, wato babban hadimin nan nasa a Sayyidi Abdul Fattah Wuld Abdul Fattah. Ashe shi bai bacci ba, yana jin abin da mutumin nan yake faɗa. A cikin magana sai yana cewa wallahi la ya'murni shaykhu bi shay'in illa fa'altu. Wallahi ba abin da shehu zai umarce ni shi sai na aikata. In qala li anni la anzur ilaihi la anzur ilaihi. Idan shehu ya ce kaka ƙara gani na daga yau, to ba zan ƙara ganin shi ba. Wa in qala li anni la azkur ismahu la azkur ismahu abadan. In ya ce kan ƙara ambatan sunansa ma, ba zan ƙara ambatan sunansa ba har abada. Wa in qala li anni aqtulu nafsi azhabu ila tariqil qitar wa ulqi bi nafsi amamahu hatta yamuru min fawqi. Yace da zai zo ce je ka kashe kanka, wallahi zan je kan jirgin ƙasa. A bayan gidan shehu akwai hanyar jirgin ƙasa, zan je can wannan wajen ne in kwanta, jirgin ƙasan ya zo ya markaɗe ni, saboda tsaba soyayya. To wannan sai mutum ya ce kai, wannan wani irin soyayya, anya mai yiwa ne wannan, ai guloyi wannan, ai kafirci ma wani zai fice ko? A kwantar da hankalinka, sunna ce yan uwa. Eh, domin wannan wirasa ce ta Sayyidina Abubakar Siddiq ma. Kaga dai wanda ya fi soyayya manzo Allah baki ɗaya ko? To wirasa ce tashi.
Ya zo a cikin littafin Nurul Absar, an rawaita hadisi daga wajen Amir bin Abdullahi bin Zubair. Jikan wa? Jikan Sayyidina Abubakar Siddiq. Ai dan Abdullahi dan Zubair. Kai, Abdullahi dan Zubair shine jikan Sayyidina Abubakar Siddiq. To ɗansa daga ɗan jikan Sayyidina Abdullahi, kaga wannan silsila ce zahabiya. Yace lamma nazala, lokacin da Allah ya saukar da walawanna katabna alaihimu an uqtulu anfusakum, da zamu wato hukunta musu su kashe kawunansu. Sai kala Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, law amartani an aqtula nafsi la fa'altu. Ya Rasulullahi, wallahi da zaka umarce ni in kashe kaina sai na kashe kaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadakta, gaskiya ka faɗa Abubakar. To kaga Abdullahi Jejiba ai ya gada ne ko? Yawwa. A wata rana Shehu Abdullahi Jejiba yana karanta Alkur'ani yana takararsa, sai ya zo har cikin suratul Safat, har ya zo kisan nan ta Annabi Ibrahim ko, ya bunai inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, ala ya abati fa'al ma tumar satajiduni insha Allahu minas sabirina. Kisan nan da Allah ya umarci Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ya kashe ɗansa Annabi Ismail. To yana cikin karantawa sai aka zo aka yi mai sallama, aka ce ga wa'insu almajirai sun zo ziyararka. A cikinsu akwai Asayidi Mustapha da Sayyidi Ahmad Baba radiyallahu anhuma. Da ya zo suka gaisa sai ya ce, wani ikon Allah, yau ɗin nan ni Abdullahi Jejiba na yi wa kaina a jarrabawa, kuma ina tunanin na ci wannan jarrabawan 100%. Ya ce na zauna na karanta karatu, na zo nan wannan aya sai na yi shiru, sai na ce wallahi da Shehu zai umarce ni in yanka kaina sai na yanka kaina. Hakika wannan ɗansa Muhammad Abdullahi Jejiba yana cewa wannan kissar da ya faɗa, idan kana so ka ga haƙiƙanin wato faɗin mawaƙin nan Ibnu Daminata da yake cewa, da yake gaya wa budurwarsa wai walau qulti da'afin nari a'lamu annahu ridan laki aw mudinin lana min wisaliki laqaddamtu rijli nawaha fa wada'tuha hudan minki li aw dallatan min dalaliki wa in sa'ani an niltani bi masa'atin faqad sarrani anni khadartu bi baliki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa Ibnu Daminata ne yake faɗa wa masoyiyarsa, da za ki ce mini taka wuta da ƙafarka, na san cewa wannan zai gadar mini da yardarki, ko kuma wutar za ta zamanto min wata Madina ce da za ta sadar da ni gare ki, wallahi nan da nan zan gabatar da ƙafata in taka wannan wutan dan kawai ke kika shaida ni, ke kika umarce ni na yi wannan abun. Au dallata min, ko kuma koyi soyayya ne daga cikin soyayyaki, ana kiran soyayya da wannan ko tallahi innaka lafi dalalikal qadim ɗin nan ana nufin cikin kowa soyayya nan taka. Yace idan wannan wutar ta cutar da ni, na ji zafi, babu komai, abin da zai faranta min rai, ai abin da ya janyo na taka wutar, kin taba ɗarsa ne a zuciyarki hakika min umarni na taka wutar. Malam ka ji masa ya Taraba, ya kake jin soyayya nan? Sai dai a riƙe tarbi kenan. To haka shi ma Shehu radiyallahu ta'ala anhu karimi ne, bai ɓoye soyayyar da Shehu Abdullahi Jejiba yake masa. Yana bayyana wa mutane cewa lallai Shehu Abdullahi Jejiba masoyina ne na gasken gaske. Kuma Shehu yana girmama shi a matsayinsa na farko sharifi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ba alawiyi ne na gaske. Gaba ɗayansu Shehu idan ya gansu yana cewa hayyi bani Ali bani Zahra aslu ɗariƙi shekhinal garra, ina gaishe da ku ƴaƴan Sayyidina Aliyu, ƴaƴan Sayyida Fatima alaihi salam, kai ku ne ma asalin ɗariƙar Shehu mu mai haske. Wata rana ya zo wajen Shehu radiyallahu anhu yayi rawani, ya ce oh, yau rawanin nan naka yana kama da rawanin kakanka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. A wata rana Shehu Muhammad Ulun Nahwi Ya zo wajen Shehu radiyallahu anhu, ya ce ya to da hadiya mai yawa, ya ce ai wannan daga mutanen Shehu Abdullahi Jijiba ne. 1967 kenan, 1967 a Alak. Sai Shehu ya ce a ina suka samu wannan, ina suka samu wannan kuɗi haka? Sai dai Muhammad Ul Nahwi ya ce ai duka wannan daga albarka ku ne, duka wannan daga albarka ku ne. Sai Shehu ya ce a'a, bal min muhabbatihim li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A'a, ba haka ba ne ba, saboda soyayya su ne da manzan Allah, saboda an ce ga maulidin annabi ya zo suka yi min haka, a ba dan albarka ma ba, saboda soyayyarsu da manzan Allah ne ya janyo suka yi min haka. Kuma har yau duk mutumin da ya san ƙasar Murtaniya, idan ka je Senegal lokacin maulidi ka ga yadda suke turo raƙuma, a turo raƙumi 200, 300, 500, mutum ɗaya kawai nake maka magana. Wani ya turo da shanu 100 kaza kawai a kawo a yi wa baƙin manzan Allah hidima da su. Idan ka je garin sai kai mamaki, to ina suka samu wannan ma kuɗin? In ka je ƙasar tasu mamaki kake yi. To kawai saboda son su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hidimar da suke wa. Muhammad Abdullahi Uljejuba ya ce sai da Bilqis ta ba su labari suna tare da Shehu radiyallahu ta'ala anhu a Faransa. Sai Shehu ya ce mata in kanat Laila inda ha majnunun fa ana kazalika indi majnunun huwa Shehu Abdullahi. In dai Laila tana da majnunun ta Imrul Qais ko to shine ko a Abdullahi bin to in dai tana da mahaukacinta, to ni ma Barhama ina da mahaukacin, shine Abdullahi Jejiwa. Yan uwa, wannan shine fa Shehu Abdullahi Jejiwa. Wata rana Shehu radiyallahu anhu ya zo wucewa ta gefen su suna Madina, ya kalle su, ya dubi almajiran da suke bayan Shehu, sai Shehu ya ce kaga duk wa'incan mutanen, ha'ula'i yazkuruna Allah min qulubihim, wa'innan in suna ambatan Allah daga zuciyarsu yake tasowa, daga zuciya ambatan su na Allah, ba iya baki ba, daga zuciya ambatan su na Allah suke tasowa. Wata rana yana masallacin Shehu radiyallahu anhu, to kuma sai ya kamu da rashin lafiyar mara mai tsanani ta kama shi. Saboda haka babu makawa dole duk wanda ya san mutanen Murtaniya za ga gansu suna yawan yin rawanin buzaye saboda iska da ƙura ta sahara. Saboda haka sai ya naɗe kansa baki ɗaya, ya rufe fuskarsa baki ɗaya. Shehu ya zo wucewa, da Shehu ya zo wucewa sai ya tsaya a gabansa, ya gefensa, ya ɗan tsaya ya kalle shi jim kaɗan sai ya wuce. Da ya wuce sai dai Ahmad Baba ya bashi labari cewa Shehu ne fa nan ya zo ya wuce. Sai ya ce amma baka san bai san kai ba ne ba. Shi kuma Shehu ya san shi ne. Sai ya ce eh, babu komai, bai sani ba, amma zalika li muhabbati li rasulillahi, saboda karewar Shehu a manzo Allah shi yasa bai maganin mu ne, shi yasa bai maganin mu. Wata rana kuma yana zaune a inda Shehu yake tafsirin nan, inda yake tafsirin nan a ƙasa, yana kwance yana bacci, mai gari mai jama'a kama haka, amma dauran ƙasan wannan sahara suke kwanciya malam kawai yana kwance a wannan sahara. Shehu ya zo wucewa ya ce wai wani aka ce Abdullahi Jejiba ne, ce ikon Allah, wataral jibala tasibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab suna Allahi lazi atqana kulla shay. Yace in zaka ga wato dirkakken dutse a tsaye cak, sai kai tasibuha jamidatan, kai tunanin wannan dutsen baya tafiya a tsaye yake, amma wahiya tamurru marasa gudu take kamar gudun girgije. Yace Abdullahi Jejiba kenan, gashi nan kaman kuna gan shi yayi shiru, amma zuciyarsa da take harbawa cikin hadratul qudsi gudun ta ya wuce duk yadda kake tunani. Tarawu sukutan wal maqamu mushira ko wa qadrata'u min tilka rauda ma'arifin tarahum sukutan wal maqamu mushira. Allah ya ba mu albarkacin su. Mutum ne wanda yake radiyallahu anhu mai kira ne zuwa ga Allah da maganarsa da halinsa, mai zikiri ne a kodayaushe, ma'abocin tafakkuri ne, mai kunya ne. Duk wannan abin kuma ba shi da wani lokacin da za a ce lokacinsa ne, lokacinsa duk na bayan Allah ne subhanahu wata'ala. Baya yadda ya tsaya yana wani hira, rayuwar shi rayuwarsa a garinsa A koda yaushe cikin lamarin ana hira ne cikin lamarin Allah da manzan Allah kawai, cikin lamarin Allah kawai. Bai yadda ka kawo wasa ba ko a kawo magana na siyasa, a'a bawa. Kai sun ce majalisinsa kamar wata makaranta ce ta zamani, kullun sabon karatu, kuma kullun in ka tashi tafiya sai ka tafi da assignment da zaka je ka tafi kuri ka gano me ake nufi da wannan. Sannan saboda yawan an ce yau yana yawan ambatan maganar Shehu radiyallahu anhu ta haƙiƙanin sufanci, in ana zaune da shi, in ana magana cikin lamarin Allah, wani lokaci sai ya maimaita wannan maganar sama da guda 10. Shine faɗin shehun nan da Shehu yake cewa wa alamu anna tasawufa ma'arifatun wa ibadatun wa zihadatun, wa man khala min wahidin min hazihi fa huwa mudda'in halikun la najata lahu, wa kasirun minan nasi tasawufuhum fi alsinatihim wa ma'budihim ad-dunya wa shahawatuha, falaitani lam a'rif ulaika wala arafuni in lam yatadarakahum Allahu bitauba. Shau yake cewa wa alamu, jama'a ku sani, anna tasawufa, shi fa wannan sufancin ba komai ba ne ba sai abu guda uku: ma'arifatun, sanin Allah, wa ibadatun, da bautar Allah, wa zihadatun, da gujewa duniya. Wa man khala min wahidin min hazi, duk wanda ya ƙi yin ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku, to kowa fa huwa mudda'in halikun la najata lahu, kawai mai da'awa ne, halakakke ne, ba yadda zai kuɓuta. Aga sai mu koma ga baki ɗaya mutumukan mu ko yawwa, Allah ya taimake mu. Har shi yake cewa wa kasiru minan nasi, kai da yawa yawan mutane, tasawufuhum fi alsinatihim wa ma'budihim, sufancin su kai a baki ne, mu sufaye ne, mu ƴan faila ne, a baki ne kawai. Wa ma'budihim, da abin bautar su. Me abin bautar su? Shine a duniya wa shahawatu, a duniya, san duniya kawai. Bari in zauna ni sufi ne, misali, ina ba da misali ne a abin da yake faruwa a zaman nan. Bari in zauna in ta zagin mutane a matsayin cewa ina kare sufanci ne, ba don komai ba, don mutane su ji ni, su tattara su kuma su tattara min ababen hannunsu. Wa shawatuwa, da kuma shan da sha'awa sha'awansu, a saba wa Allah, a ƙi yin sallah, a ƙi kyautata mu'amala da Allah, a ƙi kyautata mu'amala da mutane, duka wannan da sunan sufanci ko ma'arfa. Shehu ya ce to wannan duk ƙarya ne. Sai Shehu yake cewa falaitani lam a'rif ulaika, da ma dai a ce ni ban ma san wa'annan mutanen ba, wala arafu ni, da ma dai irin wa'annan mutanen ma ba su taɓa sani na ba. In lam yatadarakuhum Allahu bi tawbati, in dai Allah subhanahu wata'ala bai musu gamo da katar ba, bai riskar da su da yin tuba ba. Mutum ne ma'abocin kiyaye sirrinsa shi Shehu Abdullahi Jeji ba, baya magana a gaban mutane sai da harshe na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma mutum ne mai yawan jin kasidu, kuma yana so idan ana kasida a ringa karya murya, a ringa yin ta da zaƙin murya. Mutum ne mai son wannan, eh sosai ma kuwa. Har ma yana cewa ma samitu naghmatan hasanatan illa wa tamannaitu an yasma'a Sheikh radiyallahu anhu. Ni ban taɓa jin wani waƙa ko kasida mai daɗi ba, inda na ji kasida ta burge ni sai in ce dama dai a ce Shehu Ibrahim ya ji ta. In dai mutum na ji shi da zaƙin murya sai in ji kai dama dai a ce, kamar Nawi ne mai Aliyu Sha'ir ko Shekhani, kamar Shekhani ne da yake da Aliyu Sha'ir, mawaƙi ne ga zaƙin murya. Ya ce kai wannan yadda kake da zaƙin muryar nan, wata rana zan so a ce ka yabi manzan Allah a gaban Shehu da wannan zaƙin muryar ka, ka yabi manzan Allah a gaban Shehu mu ji ya za a yi. Bawansa ne. Da maulidi ya zo ya ce zo mu je, aka taho Senegal, da aka zo a gaiza Shehu radiyallahu anhu, ana an taru, sai ya kalli abu na ɗin nasa, Aliyu Sha'ir bawan nasa, sai mai sigina ya ɗanyi abu nan. Shi kuma da ya tashi yaban annabin sai ya ɗauki diwani yaban da shehun yawa manzan Allah ya ɗauka kawai, sai ya kama yin diwani a gaban Shehu da murya mai zaƙi. Aka ce sai Shehu ya tattara dukkanin kulliyarsa ya dawo yana kallon sa yana yaban annabi. Da ya gama sai Shehu ya ce kai wannan bawa naka Shekhani da zaƙin murya yake, da ma dai ka bani shi. Ya ce da ni da shi ɗan ai duk mallakin ka ne Shehu, na baka shi. Shine zaman abin da ya janyo Aliyu Sha'ir ya abin da kuma ya ringa haddace baitukan Shehu masu yawa. Ya Hajj ul Mushiri, dan Shehu Mushiri ɗin, lokacin da Aliyu Sha'ir ya rasu da aka binne shi, ya ce na ina da baituka sama da 2000 na yaban annabi da Shehu radiyallahu anhu ya wanda a bakin Aliyu Sha'ir na ji su.
Ƙwarai ma kuwa. To mutum ne mai yau, duk inda ya ji wata waƙa mai daɗi sai ya so a ce Shehu ya ji ta, ko kuma in ya ji an yi wani yabo sai ya ce a wannan ni za ka yi ba, a Shehu na ne fi cancanta da wannan. Kuma wannan shi ma kada mutum ya ce wani abu ne na bidiya ko a'a, shi ma sunna ne fa sosai ma kuwa. Domin Imamu Ahmad da Abu Dawud sun rawaita daga As-Sa'ib bin Yazid radiyallahu anhu, ya ce wata mata ta zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Da ta zo wajen annabi, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli sai da Aisha ya ce, ya Aisha, ta'rifina hazihi, kin san wannan matar? Sai da Aisha ta ce, a'a, la ya nabi Allah, ban san ta ba ya annabin Allah. Sai annabi ya ce, hazihi qainatu bani fulanin tuhibbina an tuganni laki. Wannan mawaƙiyar ƙabila gari kaza ne, ta zo ne tana so ta rera miki waƙa da muryarta, ki mata izini ta rera miki. Kuma ta rera waƙa a gaban Sayyida Aisha. Ashe kenan jin waƙa da rera shi ba wani abu ba ne wanda yake ba wani abu ba ne wanda yake kharijul Islam. An fahimta. Wata rana mu duba muga sai ɗaya daga cikin shugaban mata bi'ai, wato Sayyidina Sa'id ibn al-Musayyib ko, wata rana ya zo wucewa ta gidan Al-Asi bin Wa'il, sai ya ji kuyangarsa tana waƙa. A cikin wannan waƙa tana cewa, a tadu'a miskan baɗin nu'umana an mashad bihi Zainabu fi niswata adarati. Wai Zainab wata ake yaba Zainabu, sai take cewa, ita wannan kuyanga take cewa saboda tsabar ƙanshin Zainab ranan nan fa da ita da ƙawayenta da suka zo wucewa a unguwar baɗin Nu'umana, wato gaba ɗaya unguwar kwarin baɗin Nu'umanan baki ɗaya ne ya cika da ƙanshi, har sai da baɗin Nu'umana ya zamanto kamar shine ma ƙanshin baki ɗaya saboda tsabar ƙanshin Zainabu. Ai da ya ji wannan, saboda tsabar baitin ya bige shi, kasan su Larabawa baitin waƙa a daɗi ya fiye musu kai musu babbar kyauta, a zafi gwanda ka sare su da takobi da ka gaya musu wani baiti na hija'i. Sai a shekara 100 ana rigima akan wani baiti kawai da aka zagi wani su kabila. Sai ya daki kafarsa da ƙasa, sai ya ce haza mimma ya luzzu sima'u, wannan yana daga cikin mafi daɗin abin da za a ji. Wane ne wannan da ya faɗi wannan abin? Ɗaya fa daga cikin shugaban tabi'ai, kuma ɗaya daga cikin fuqaha saba ko na Madina ko fuqaha saba. Mawaƙi yana faɗa yana cewa, ina ƴan fikin suke? Me baitin da ake faɗan, baitin da ake kawo wa'annan fuqaha saba? Malafizu ko ban mi su ba ne a risala? Eh, a ka dai ce baka ji bai ka ji bai ban mi ba. Yana cewa ala kullu man lam yaqtadi bi a'immatin fa qismatuhu diza an al-haqqi kharija fa khuzuhum Ubaidullahi Urwatu Qasimu Sa'idun Abubakarin Sulaimanu kharija. Duk mutumin da bai karɓa ba daga wajen fuqaha saba ɗin nan, manyan faqihan Madinar Annabi, to shi rabansa taɓaɓɓen rabo ne baki ɗaya. Saboda haka karɓe su Ubaidullahi da Urwatu da Qasimu da Sa'idu da Abubakar da Salman da Kharija. Wato na farkon su shine Abdullahi bin Abdullahi bin Utbah bin Mas'udin kenan ko? Sannan sai Urwatu bin Zubair, sai ana ce mashi ma shi Sheikhul Fuqaha'i. Ba na son shiga cikin tarihin ainihin abin da isa addu'ar da ya a bakin dokin Ka'aba ko ya janyo mai, da kuma Qasim bin Muhammad, sai kuma Sa'id bin Musayyib ɗin da muke magana a kansa ko? Eh, wanda muka magana yanzu wannan a kansa. Sai Sulaimanu bin Yasarin, sai Abubakar bin Abdurrahman bin Abubakar. An fahimta ko? Jikan Sayyidina Abubakar, duk da shi akwai ikhtilafi a wajensa. Sai kuma Abu Salmatu bin Abdurrahman bin Aufin, sai kuma Kharijatu bin Zaidin. Wayannan su ne fuqaha saba'a na Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yau ba mu samu mun yi wasiƙa ba, muna ta magana abin nan. Mu ci gaba. Wato Maulana Shehu Abdullahi Jejiba, san shi da Shehu radiyallahu anhu ba iya shehun ba, duk wanda ya ta'allaka da Shehu na san shi.
Shi sa yake da wani irin yana girmama duk wani mai alaƙa da Shehu, walau ta kusa walau ta nesa. Kai wata kasida yayi guda, sai dubi gaggagaggan halifofin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ɗin nan, yayi tawassuli da su. Kowa sai ya ɗauki wani abu guda ɗaya da ya shahara da shi, sai ya ce Allah saboda kaza na wane, Allah saboda kaza na wane. Duk da kowane daga cikinsu tunjim dai ma tunjim ne. Ƙarshe sai ce kai dukkan ma sabon Shehu. A cikin kasida yana cewa, ko da mu fasa makaranta ta ko tabarrukan ko, ilahi bi shaykhani bahar al ma'arifi sulalatu sadati shuyukh al ghadarifi wasir allazi laulahu ma kana man da'a ila Allah min qutbin kabirin wa arifi wa khadim wal mushiri Muhammad al Mushiri kenan, waqifu babihi wa laysa ala babihi babin siwahu bi waqifi wa sahibu wal hadi allazi shawun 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 nan Najeriya, amma hadiyu siwa ma'aradin na'in kazubin mukhalifi wa sabiqi ajnasil bayadina jumlatan, wanda ya riga kowa zuwa wajen Shehu Ibrahim yasa wajen mutane kenan, ilayhi tiba'an duna kulli tawaifi. Wa kenan? Muhammadu hun Nahwi, Muhammadu ulun Nahwi, sa'isu qaumahu wa waqihimu bi shaykh sharul matalifi wa alimu wal ma'ruf bil jikni allazi law al amn minhum min jami'il makhawifi wa katibul mashhur khazin sirrihi Abil Hasani Sayyidi Aliyu Sisa kenan, samil munifil maladifi, kazalika sinu shaykhi Nasiru hizbihi Abubakar, wato Abubakar Sirin bai Abubakar nil mu'alla ala kulli kharifi wa sahibu Rabbani, Rabbani Muhammad Rabbani, baban Abdullahi Rabbani, man amma naf'uhu bi ta'limi ma tahwi budunil masahifi, kazalika najul tulba ba'i'u nafsahu wa kullu talidin fi ridahu wa tarifi wa Ahmadu wal Mahmudu akifu wallazi ala ghairihi lam yulfa kaddun bi akifi wa bin naji annaji kenan, naji shaykh saliku nahjihi falam yulfa yawman min ubaidi zakharifi wa madihu man faza minhu bi mashhadin taqasara an idraki kullu arifi. Sai ya zo kansa yake cewa wa bi Sheikh Abdullahi, ni ban taba ganin mutumin da ya narke har ya mantar da kansa ba. Wa bi Sheikh Abdullahi wa man amma faidu wa shahada sirral katmi qabla ta'arufi wa baqi sihabi shaykh wa shaykh innahum la ya'juzu an tawsafihim kullu wasifi bijahihim ya rabbi habli maqamahum bila kulfatin minni wala bitawasifi wa habli sirran la abuhu bi sirrihi bijahi rasulillahi ainil ma'arifi alayhi salatullahi summa salamuhu wa alin wasabin mastujiban lata'ifi. Kaga yadda yake ɗaukan almajiran Shehu radiyallahu anhu. To kusuma kamar yadda muka faɗi yadda yake son Shehu kuma yadda Shehu yake son shi ko, to yadda yake jin almajiran Shehu radiyallahu anhu, to fa su ma haka suke jin sa, haka suke girmama shi, suke jin sa a zuciya. Ka duba ka ga ta'abirin da Sheikhani yayi, ko ka ce irin kyautar da Sheikhani yayi masa, shine wata wasiƙa Shehu radiyallahu anhu yayi wa Sheikhani mai cike da asirrai masu yawan gaske. A cikin wasiƙar, lokacin da Shehu ya wa Sheikhani ijaza kenan, Shehu yake cewa ya yi wa Sheikhani ijaza na ɗariƙar Tijaniya. Sannan sai Shehu ya ce wa ashhadu annahu ra'ani wa ana ra'aitu adilla'an min ahli maqamin ru'yati kulluhum shafahani bil izni fi hadhihi ru'yati Anas minhum ala al khalifati al akbar fi diyarati al maghribiyya Sayyidi Ahmad Sukairaju an Sayyidi Ahmad al Abdalawi an Maulaya Muhammad bin Abin Nasri an Sayyidina radiyallahu anhu wa qad ra'aytu Balamin wa huwa ra'a Maulana Zaki allazi qala wa mimma sami'tuhu bi uzni wa wa'aytuhu bi qalbi wa ra'aytu Maulana Shaykh Tijani radiyallahu anhu hina takallama bi qala man ra'ani aw ra'a man ra'ani ila sab'atin yadkhulul jannata bila hisabin wala iqabin. Wa qad zakara li Sayyidi Ahmad Sukairaj al-mazkur hazain sanadaini wa qala li anta min ali zalika al-maqam bila raibin walhamdulillah. Shaw haka ya ce, sai ce wa ana aqulu lil waladil mazkur ma qala li, ya ce duk wa'annan abin da Shehu Ahmad Sukairaj ya bani na ijazar sirrin ru'yati, ni kuma na bawa Shekhani wannan abin.
Kuma na ƙara mashi da sirrin luqmati. Wa qad alqamtu luqmatan wa ja'altuhu biha min ahli luqmati. Wa man tahaqqaqa anna sirra fi sirri alima anna sirra hina halla bi sirri sala kullu shay'in sirran. Yace duk mutumin da ya san sirri yana cikin sirri zai san cewa idan sirri ya sauka a cikin sirri komai zai zama sirri. Ni sirri ne, shekhani sirri ne. Saboda haka duk abin da ya shafe ni ya haɗu da shekhani to sirri zai zama. Wa min hunaka sirrul luqmat wal khilfat wa ghair zalika. To da ya gama sai Sayyidi Mustafa ya ce, Sayyidi Mustafa ɗan Shehu Abdullahi ya ce, Shekhani ya ce min ka shaida ni kuma duk wannan abin da Shehu ya bani, wannan ijaza sirrin ru'iyati da sirrin luqmati, ni kuma na ba wa Muhammad Abdullahi Jejiwashi. An gane ko? Sannan ya ishe mu yadda Shehu Sayyidi Aliyu Sisi ya girmama shi. Wata rana Sayyidi Aliyu Sisi ya rubuta mai risala. A cikin risala yake cewa fajazakumullahu anna khairan walau kana indi ma ukafi'ukum bihi ghaira jazili shukuri wa du'a'i laba'astuhu ma'a hamilil kitabi. Allah ya saka muku da alkhairi, da ina da wani abin da zan saka muku da shi ba godiya ba, da na ba da wannan abin na ba wanda ka aiko min wasiƙa na ce ya kawo maka shi. Walakin sai dai hadratu shekhi tukafi'ukum bima huwa agla wa a'la wa ana radin ankum wa shakirun li sa'yikum. Sai dai na san hadarar shehu za ta saka muku da abin da ya fi haka tsada da abin da ya fi haka ɗaukaka. Ka sani na yarda da kai, ina gode wa dukkanin ayyukanku. Mu ƙara guda ɗaya, mu ɗauki to mushiri ɗin. Me mushiri yake faɗa a cikinsa? Mushiri ya rubuta mai wasiƙa yake cewa alhamdulillahi habibul qalbi al-mutlaq wal muqayyid sayyidi ash-shaykh Abdullahi isman wa sifatan. Bawan Allah ne a suna, bawan Allah ne a sifa, ikon Allah. Assalamu alaikum war rahmatu wal baraka. Wa qad ra'aytu al-hurufa wa as'alu Allah an yuhaqqiqa li wa lakum kull raja. Wa la zala ash-shaykh yata'arrafu ilaykum bi talbiyati al-matalibi ala wafqi ma tarumuna hissan wa ma'an. Wassalamu akhukum wa muhibbukum al-mukhlis Muhammadin al-Mushri. Yace Shehu radiyallahu anhu bai gushe ba yana sanar da ku zuwa gare ku talbiyar duk abin da kuka nema daidai da yadda kuke so a zahiri da baɗini. Idan kuma aka zo kan 'ya'yan shehu kuma abin ai yana da yawa, yana da yawa. Akwai wasiƙar Shehu Tijjani da yayi wa shi Shehu Abdullahi Jejiba. Abubuwan suna da yawa. Bari mu karanta kawai takaddimin da Shehu radiyallahu ta'ala ya mai, ko da babu fassara, sai mu je mu faɗi abin da ya faɗa a wasiyarsa, sai mu haƙura mu tashi. Yana cewa ko mu faɗi abin da ya faɗa, wato lamarin nasu ne daɗi gare shi wallahi. Wato ɗaya daga cikin ziyarar da Shehu Tijjani ɗan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi, a Shehu Abdullahi Jejiba ya ji daɗinta, ya ji daɗinta, sai ya rubuta wasiƙa ya zuwa ga Shehu. A ciki yake cewa fa'ila hadrat lubbi albabina wa adami qulubina wa ajsadina adamul arwahi ida wa arwahina mazhar baqa'i zatu wa ukhra tajalliyati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yali ana nahmadullah ta'ala wa anna nahmadullah ta'ala wa nashkuruhu ala ni'amakum allati asbaghtumuha alaina zahiran wa batinan. Wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha. Walakin min a'zami ma an'amtum bihi alaina qudumu sayyidina wa maulana ash-shaykh Tijjani bin Shaykh alaina. Dan Allah ji, wai dan Shehu Ibrahim ne ya zo, amma gani suke yi mafi girman ni'imar da Shehu Ibrahim ka aiko mana shine ka aiko mana ɗanka Shehu Tijjani. Fa wallahi la ya'jizu lisanu an ta'bir an tilka ni'mati. Wallahi harshen mu yayi kaskanci, Ya iya bayyana wannan daɗin da muka ji da wannan ni'imar. Faqad makasna ayyaman ma azunnu anna jannata adnin tasma'u lisakinaha bi misliha. Kaji fa. Faqad tajallaitum lana fihi tajalliyan khasan hatta ka annana nanzuru suratakum fi suratihi wa qira'atakum fi qira'atihi wa irshadakum fi irshadihi wa intafa al-khas wal amu bi hadha al-qudum wa lam yabqa muntasibun li ashiratina wa wadnina min ghairi talamizin illa wa ata ta'ian litta'azimi wat tabjili wa ka'anna ash-shaykha jalisun bayna aydina wa ka'anna al-alima allazi nahnu fihi yarqusu farhan wa daraban wa ka'annahu yarta'idu haibatan wa ijlalan wa ka'annana qamat qiyamatuna la'anna ash-shaykha qadimun alaina bi nafsihi wa qad iya lisanu wa haral aqlu wa lam yabqa lana illa an naqulu lisanan wa qalban alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu. Wa kataba fil 15 min sha'bana wa ka'annama qilat abyat shair bi hadhihi al-munasabati ala lisan ash-shaykh radiyallahu anhu. To ga nassin taqdimin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya mishi, ya ce alhamdulillahi bi lisanil martabatil jami'ati lil kamalat al azaliyya hadrat al asma'i was sifat al ilahiyya was salatu was salamu ala sayyidina Muhammadin mazhar at tajalliyat ar rahmaniyya wa ain ar rahmat ar rabbaniyya al fatih al khatimi wa ala alihi haqqa qadari wa miqdar al azim. Wa radiyallahu an shaykhina al qutb al maktumi wa khatim al wilayat al muhammadiyyah al ma'lumi Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad at-Tijani al-Hasani Imam tariqat at-Tijaniyya zat al-asar ar-rabbaniyya wal mawahib al-irfaniyya allati dalama faza al-mutamassiku biha binail ma fawqa al-munyati wa fawqa al-bughyati min al-wusul ila aqsa maqamat al-arifina, bal bidayat al-mutamassiku biha nihayat al-awliya al-wasilina biquwwati madad mumiddihim allazi huwa mumidd al-arifina wal aqdabi wa ra'is jami'il awliya ma adal ashabi. Amma aka ake cewa muna daga shehunan mu sama da sahabbai. Kaji abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce ma adal ashabi, banda sahabbai. Wa inna mimman qadatuhum al-inayatu rabbaniyya wa saqatuhum al-altaf as-samadaniyya ila tamassuki bi habli halmatini wa suluku sirat al-mustaqim al-mustabin al-alim al-allama wa darrakat al-fahama al-wali salih sayyidi Muhammad Abdullahi bin Sheikh Abdullahi. Wa ha inni ajastuhu fi tariqati tijaniyati بجميع ما اشتملت عليه من الأذكار والأوراد والأسرار من كل ما صحت به الرواية عن الشيخ رضي الله عنه أخذا وإيداء. يلقن الطريقة لكل من طلبها منه بعد ورود الشروط المقررة وقبول المريد تحمل تلك الشروط، وهي كثيرة مشهورة في كتب الطريقة كالرماح وغيره، وآكدها المحافظة على الصلوات الخمس في الجماعة السنية، وعدم ترك الورد، وعدم جمعه مع ورد آخر، وعدم زيارة الأولياء الأحياء والأموات ما عدا أصحاب الشيخ وصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كما هو مقرر معلوم عند المجازي. وأذنت له في تقديم من يرى وآل للتقديم مع الاتياء التام في ذلك عكس ما عليه الناس اليوم من التلاعب بالطريقة بتقديم من شاءوا لأغراض نفسانية. Falyahzir al-mushfiqu ala nafsihi aw dini. Wannan dai larabcin yana da sauƙi, dan haka ba sai an fasa ba, ana fahimta ai ko. Wa sanadi zakartu min tarafan fi talifi kashf al-ilbasi fi akhir juz' al-awwal, wa ziyaratin ala zalika an sayyidi wahid asrihi wa faridi darihi sahib at-ta'alif al-mutakasira al-mufida allati kullaha aw jullaha fi tariqati shaykhina Ahmad bin al-Hajj al-Ayyash Sukairij radiyallahu anhu, wa huwa an shaykhi sayyidi Ahmad al-Abdulawi, wa huwa an al-Qutbi al-Hajj Ali Tamasini, wa huwa an Shaykh Tijani radiyallahu anhu. Wa la yujadu al-yawma sanadun a'la min hadha as-sanadi, wa tasartu alayhi li diq al-waqti, wa usihi wa usi nafsi adat al-mujizina bi taqwallahi fi sirr wal jahri, wa ikhlas al-amal lillahi ta'ala, wa ifrad al-wujhat lahu ta'ala, والرضا بجميع مجار أحكامه، والنظر إلى الخلق بعين الشفقة والرحمة، والنصيحة لله ورسوله وآمة المسلمين وخاصتهم، وألا ينسني من سالي دعواته في خلواته وجلواته. وأسأل الله تعالى أن ينفعه بهذه الإجازة وينفع كل من أخذ عنه إلى يوم الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله Wa sahbihi ajma'in wa salam. Wa kataba khadim al-hadrat al-ibrahimiyya at-tijaniyya Ali Sisi bin al-Hasan an izin sayyidina wa murshidina al-Gaus al-Akbar wal Imam al-Ashhar Farid dahrihi wa wahid asrihi maulana wa sanaduna الشيخ الحاج إبراهيم نفعنا الله به آمين يوم الاثنين أواسط شعبان عام 1371 بمدينة كولخة. Da ya gama sai shi ya rubuta ƙasa haka: alhamdulillahi ijazatan sahihatan wa mutlaqatan itlaqan kamilan ta'amman taman khalidan talidan ila yawmiddin bal ila al-abadi wa salamu Ibrahim bin Alhaji Abdullahi At-Tijani la bi amin. To bayan wannan kuma sai shau ya kuma rubuta ƙarƙashin dai ijazar: ma kataba fauqa sahihun wa ana azintu fihi, ko ma kutiba fauqa sahihun wa ana azintu fihi iznan taman amman da'iman wa azintu lahu fi jami'il azkar wal asar allati la yatanawalu hal iznu al am wa hiya arba'atu la budda min ta'yin izni fiha. A ɗariƙar Tijjaniya ko da an baka an ce an maka itlakin dukkanin auradai, to banda wa'annan abubuwan guda huɗu, dole sai ka koma wajen shehi ya baka su daban. Na farko shine wurdul fatihati bin yati ismul azam, sai yaqutatul haqa'iqi, sai asma'ul idrisiyya, sai hizbul bahari. Duk ɗan ɗariƙa dan an maka izinin, to sai ka koma ka nemi izinin wannan na daban, kuma ba ma a izininta sai ga mutumin da ya fito daga tarbiyya. Wannan shine al'adar da muka tashi muka tarar ana yi a gidajenmu ko. Yace wa azintu lahu fi tadrisi jami'il ulumi bi sharɗi qawli la adri fi ma la yadri. Shau ya ce na masa izinin karantar da dukkanin ilimi, amma da sharaɗi, duk abin da ka zo baka sani ba ka ce ban sani ba. La ilaha illallah. Wa fi waqtin akhar yaqifu ala jami'a ma indana min al-ijazati fi shari'ati wa tariqati wa huwa ma'zunun fi jami'i zalika. Nan gaba kaɗan za mu kawo mashi ijazan mu cikin ɗariƙa da shari'a dukkaninsa, kuma na mashi izinin su baki ɗaya. Shi ya rubuta shi 1371. A hakika ya rubuta wasiya, ya ce idan har na rasu, to ku binne ni a Madinar Shehu radiyallahu, in dai a wajen gari na na rasu, wara annahar, in dai na tsallake wannan ruwa na Mauritania, to ku binne ni a Madinar Shehu. Idan kuma a gari na na rasu, to ku binne ni a bayan masallaci, ku zaɓi wajen da kuka zaɓi kuka ga daidai da ku, ku binne ni. Kuma ni iko na Allah, yana Madinar Shehu radiyallahu anhu cikin watan Ramadan 1990, shekara nawa kenan? 35 baki ɗaya. 1990 sai aka samu rigima ta siyasa tsakanin Senegal da Murtaniya, wanda ya zamanto dole ba yadda aka iya, mutanen Senegal na Murtaniya sai da suka dawo ƙasarsu, mutanen Murtaniya suka koma su ma nasu ƙasar. Saboda haka ya dawo garinsa 21 ga watan Ramadan da safiya lokacin walaha, ya gama ya yi sallar walaha, yana raka'ar ƙarshen shi, yana raka'ar ƙarshe a sallar walaha ransa ya ɗauke. Yana sujada aka zo aka tar da shi ya rasu. A cikin sujada aka zo aka tar da shi ya koma ga Allah. Yana faɗa a cikin wasiyarsa da ya yi ta 10 ga watan Zulhijja 1409. Wannan kaɗai ya ishe ku, rasuwarsa ya ishe ku kusan cewa mutanen Shehu na gaske haka suke rasuwa. Ya gama sallolinsa, nafila ma yake a nafilan a cikin sujada ya koma ga Allah. A cikin wasiyar yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wahidun fi zati wa sifati wa af'alihi. Allah shi kaɗai yake a zatinsa, Allah shi kaɗai yake a siffarsa, Allah shi kaɗai yake a ayyukansa. Huwal ahadu, huwal ahadu, huwa Allahul ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shine Allah guda ɗaya, abin nufi da buƙata, bai haifa ba kuma ba haife shi ba, kuma ba shi da wani abin kini a cikin halitta. Wa anna sayyidina Muhammad ibn Abdullah ya abdu wa rasuluhu arsalahu bayna yaday sa'ati bashiran wa naziran. Na shaida cewa manzala sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzan Allah ne da Allah ya aiko shi gab da tashin kiyama, yana mai bishara da gargaɗi. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli walau karihal mushrikun. Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shari'a da addinin gaskiya domin ya bayyana wannan addini ko da kuma shirkai sun ki.
Khatimul anbiya'i wal mursalina, shine cikamakin annabawa da manzanni. Wa amantu billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi ila akhir ma tadammana khatim suratul baqarah. Na yi imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni, ba ma bambance tsakaninsu, har izuwa ƙarshen abin da ƙarshen Bakara ta kunsa. Salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasan ila yawmiddin. Wa ba'd, bayan haka, fa in ana mitu wala baqi illa Allah ta'ala. Yace idan na mutu, wala baqi, babu wanzaje, illa Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa sai ya rasu, kowa sai ya mutu. Yace to idan ni Abdullahi Jejiba na rasu, fallahu khalifati fi iyali, ni halifa na Allah ne, na danka iyali na baki ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fikum ayyuhal ikhwan wal ahbab, sannan bayan Ubangiji dukkanin ƴan uwana, iyalina na hannunku da masoyana. Wal waladul bar al arda Muhammadu, da kuma da ɗana yardajje na mai biyayya gare ni shine Muhammadu, ma'abocin wannan littafin. Wa akhuhu albar al-arda kazalik Muhammad al-Mustafa, da kuma ɗan uwansa Muhammad al-Mustafa, yar'iyani iyali wa yatashawarani ma baqiyati ikhwatin fi ma la budda minhu. Su ne bawa dama su tarbiyyantar da iyalina, sannan su ringa shawara junansu akan duk abin da ya taso da babu makawa. Wa usi auladi an yakunu yadan wahida, ina wasiya ga 'ya'yana ku haɗe kanku, ku zamanto kun haɗe kanku tsintsiya maɗaurin ku ɗaya. Yuwaqqiru saghiruhum kabirahum wa yarhamu kabiruhum saghirahum. Na ƙasa su ringa girmama na sama, na sama su ringa jin tausayin na ƙasa. Wa an yahtarimu abna'i ikhwati kullul ihtirami, ku girmama ƴaƴan ƴan uwana dukkanin girmamawa. Wa an yu'amiluhum mu'amalata ba'dhum li ba'din, ku yi mu'amala da ƴaƴan uwana kamar yadda za ku yi mu'amala da junanku. Amma khabarul kufn, amma abin da ya shafi kuma likafani na, fa indi ba'du libas sheikh faj'alu mubashara lil jasadi, ina da sauran rigar Shehu Ibrahim, ita za ku fara sawa a jikina, sannan sai ku biyo da yi min likafani. Waddafnu yakunu wara al masjid fi mahallin takhtarunahu, ku binne ni a bayan masallaci duk inda kuka zaɓa, amma a bayan masallaci. Wa iza aradtum bina a shay'in faj'aluhu baitan mutawadi'an, idan lalle kuna so ku yi wani ɗan gini, to ba na so a yi wani kyale-kyale a kabari na, ku yi shi kawai ɗan gini kawai na kaskantarta. Yamna'u min mururid dawabi wa nahwi zalik, kawai abin da nake so ginin ku ɗan ɗaga shi yadda kan dabbobi su zo su ringa abin da zai fi ƙarfin dabba ta tsallake. Amma ni ban ce ku gina kabari na ku yi mai ado, ku yi mai alatu da wani abu ba, a'a, ban yi da wannan ba. Wa ajilu bi qada'id daini in kana alayya minhu shay'un, idan har na rasu ina da bashi, to ku gaggauta biyan bashi na kafin ma ku yi min komai. Wa ma malaktu yamini min abdin wa amatin fa huwa hurrun fi sabilillah. Sannan daga ranar da na rasu, duk wa'insu bayina maza da mata na yanta saboda Allah, ba sa cikin garo, na yanta saboda Allah. Har izuwa dai ƙarshen wasiya. Allah ya ba mu albarkacin sa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadam gidar al-aziz wa kabzata amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yes. Amin. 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 Al-Fatiha. Alhamdulillah.